Hudubar mu za ta yi magana ne akan falalar istighfari, musamman a lokacin fitina, lokacin ƙarshen zamani, lokacin da bala'i yayi yawa, lokacin da masifu suka yi yawa, lokacin da mutane suka cikin yamutsi, suka kasa gane fari da baƙi, suka kasa bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Bayan Allah, Allah maɗaukin sarki ya umarce mu a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma da mu yi istighfari, mu yawaita istighfari. Ku duba yanzu, ana idar da sallah, farkon abin da mutum zai yi sai ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wannan ibada ka yi, amma gashi kana gama ibadan nan kana roƙon Allah gafara. To ina kuma wasu abubuwa da za ka yi wanda yake ba ibada ba, bai da alaƙa da ibada? Allah maɗaukin sarki yana cewa in ba dan addu'o'in da kuke ba, Allah ko kallon ku ba zai yi ba, ba zai saurari lamarinku ba. Amma saboda yawan addu'a da kuke yi, Allah maɗaukin sarki yake muku rangwame. Bayan Allah, muna rayuwa ne a wani lokaci mai wahalar rayuwa ƙwarai da gaske. Saboda haka ga magani a hannunmu, ba mu buƙatan magani a wajen wani. Allah ya riga ya bayyana mana dukkan masifar da ta same mu, to mu ne muka jawo da hannayenmu, ga kuma hanyoyin da za mu bi mu kuma kau da wannan. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake raye, Allah ya yi mana alkawarin cewa ba zai azabtar da mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cikinsu ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faku, bai nan yanzu, kuma Allah ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai dawwama a cikinmu ba. To sai ka mana ƙa'ida wanda ko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai nan, to ga abin da za mu yi, Allah ya kankare mana zunubanmu, ya kare mu daga cikin sharri. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa gufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, babu wani wanda yake ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma yana cewa a majalisi guda idan ya zauna yakan yi istighfari so 70. To ina kuma ga mu waɗanda yake mu ɗin nan ba a ce an yafe mana abin da muka gabatar ba, balantana kuma abin da muka jinkirtar. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya sanya mana istighfari ya zama kankara ga zunubi, kuma istighfari ya zama hanya ne na arzikinmu. Istighfari shine yake lizimtan abin da duk kake buƙata Allah zai baka. Annabawa sun kasance suna yin istighfari. Saboda haka wannan Annabi Musa yana cewa ya Ubangiji, lallai na zalunci kaina, to ka gafarta min. Take Allah ya gafarta mishi. Babu wani annabi face sai da ya roki Allah ya gafarta masa zunubansa, kuma Allah ya gafarta masa. Saboda haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya umarci mutanensa da su yawaita yin istighfari. Ina wanda yake son arziki, ba sai ka je ka yi sata ba, ba sai ka yi fashi da makami ba, ba sai ka je ka yi ƙwace ba, ba sai ka je ka yi sane ba. A'a, ka lizimci istighfari, Allah maɗaukin sarki zai baka arziki. Ina wanda ya zama bakarare wanda bai aihuwa, to shi ma ya lizimci istighfari. Matar da ba ta aihuwa ta lizimci istighfari. Istighfarin nan shine zai kawo muku arziki, ya kawo muku ‘ya'ya, kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yake cewa, wanda yake bayyanawa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Na farko zai gafarta muku idan ku yi istighfari, Allah zai karɓi istighfarin ku, zai gafarta muku. Saboda haka zai bayyana muku wa yumdidukum bi amwalin wa banin, sannan Allah ya malawar muku dukiya da 'ya'ya. To kun ga me ake buƙata? Kowa abin da yake buƙata kenan a wannan duniya tamu wanda ake rayuwa. Saboda haka istighfari yana da matuƙar muhimmanci. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, a lokacin da ya yi saba wa Allah maɗaukin sarki, istighfari yayi, ya tuba wa Allah, ya ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lalle ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, in baka gafarta mana ba kai mana rahama, to za mu kasance daga cikin taɓaɓɓu. Bayan Allah, Istighfari yana da fa'idoji masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai Allah ba zai kawo mana azaba ba. Wannan azabar da muke ciki ba za mu fita daga ciki ba sai dukkanmu mun koma ga Allah maɗaukin sarki, mun koma ga istighfari, sannan mun bar waɗannan saɓaɓɓuka da muke yi. Abubuwa sun yawa. Sannan har yanzu za a samu nutsuwa a cikin zuciya ga wanda yake yi. Allah maɗaukin sarki yake cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Lalle da ambatan Allah shine zuciya take samun kwanciyar hankali, ake samun nutsuwa. Babu ambatan Allah da ya wuce ka dinga istighfari, kana nuna wa Allah kai ɗin nan kai mai zunubi ne, kana kaskantar da kanka. Saboda haka duk inda kake so ka samu nutsuwa, to sai ka koma ga istighfari, ka yarda cewa Allah maɗaukin sarki mai yin gafara ne. Fa'ida, arziki na zuwa, ruwan sama ya zo, arzikinku yana ciki. Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Babu shakka wannan ba karamar addu'a bace, yan uwa masu albarka. Lallai mu ci gaba da yin istighfari a kowane lokaci. Allah maɗaukin sarki ya yabi masu yin istighfari a kowane lokaci. Allah yana cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asharuhum yastaghfirun. Gashi dai sun kwana suna sallah, ba bacci suke yi ba, amma kafin alfijir ya keto sai su zauna kuma su yi ta yin istighfari. Saboda haka muna da nau'i nau'i na istighfari. Akwai sayyidul istighfar wanda muke yi, akwai kuma istighfari na al'ada da muka saba wanda ko da yaushe muna yin shi. Yan uwa masu albarka, mu sauri mu koma ga Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki zai karɓi tubanmu idan muka tuba.
TV3, tafarkin rayuwa.